Al'umma a jamhuriyar Nijar sun fara kokawa dangane da wani bashi da ƙasar za ta ciyo a hannun ƙasar China har dalar Amurka miliyan 400 daga hannun China. To sai dai waɗansu a gefe guda na bayyana irin alfanun da wannan bashi zai yi a ƙasar ta Nijar. Tun da fari dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ce ta karɓi bashin dalar Amurka miliyan 400 daga ƙasar China. Gwamnatin riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar ta sanar da karɓar bashin dalar Amurka miliyan 400 daga kamfanin man fetur CNPC na ƙasar China domin ɗaukar ɗawainiyar wasu daga cikin muhimman ayyukan ƙasa. Ɓangarorin biyu sun tsayar cewa Nijar za ta biya waɗannan kuɗaɗe a tsawon watanni 12 ta hanyar ɗanyen man da ƙasar ke sa ran fara siyarwa a kasuwannin duniya daga watan Mayu mai zuwa, tare da sharaɗin biyan kashi 7 na kuɗaɗen ruwa. 'Yan fafutuka na fatan ganin za a kasafta waɗannan kuɗaɗe a hanyoyin da talakawa za su gani a ƙasa. A ƙarshen zaman yarjejeniyar da aka saka wa hannu, Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Lamine Zeine da shugaban CNPC China sun sanar cewa kamfanin ya amince ya baiwa Nijar bashin miliyan 400 na dalar Amurka waɗanda ƙasar za ta biya da ɗanyen man fetur a tsawon shekara guda. Firaministan ya yaba da yanayin da ɓangarorin biyu suka rattaba hannu kan wannan mu'amala saboda yadda aka yi abun cikin tsari irin na ga nawa ga naka, inji shi. Ya ƙara da cewa za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen bashin a fannin tsaron ƙasa, bunƙasa ayyukan noma da kiwon lafiya, sannan za su biya wasu daga cikin basukan ciki da wajen ƙasa. Gwamnatin Nijar dai ta ciyo wannan bashi a wani lokacin da take matuƙar buƙatar kuɗaɗe domin tafiyar da lamuran mulki da ta ɗauki alƙawarin biyan kashi 7 daga cikin ɗari na yawansu a matsayin kuɗin ruwa. Amma wani tsohon ɗan majalisa, Honorable Abdulmumini Gusman, na gargaɗin mahukunta akan yadda za a kasafta waɗannan kuɗaɗe. A watan Mayun da ke tafe ne Nijar ke sa ran fara siyar da ɗanyen man a kasuwannin duniya a hanyar bututun da aka gina tsakanin shekarar 2019 zuwa 22, wanda ya ratsa ƙasar na tsawon kilomita kusan 200 tun daga rijiyoyin Agadem da ke arewacin jihar Diffa, ratsawar ta jihohin Zinder da Maraɗi da Tawa da kuma Dosso kafin dangana da tashar jirgin ruwan Seme a jamhuriyar Benin. An dai bayyana cewa daga cikin ganguna 110,000 da aka fara haƙowa a kowace rana, ganguna 900,000 ne za su shiga kasuwannin duniya, inda CNPC China ke da kashi 76 daga cikin ɗari, yayin da Nijar ke da kashi 24.